أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله أقدم العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu na wato shirinmu na tambayoyi da amsoshi kai tsaye, kamar yadda muka sanar cewa insha Allah yan wasu su turo tambayoyinsu kamar yadda aka saba, sai mu yi ƙoƙarin amsa gurgudu abin da Allah ya sanar da mu insha Allah. Wannan ɗan uwa Rilwan Abdulrahman yana tambaya cewa ma'aurata ne suka rabu saki uku. Bayan su rabu saki uku sai suka samu wani suka shirya da shi, suka yi dabara, suka samu wani da niyan ya je ya nemi aurenta har aka ɗaura aure, amma bata tare ba, sai ya ce ya sake ta. Shi kuma waccan tsohon mijin nata ya dawo aka ɗaura mata aure ta koma gidan shi. Don ya matsayin wannan auren? To, wannan shi ne ake ce masa zawajut tahlil, wato aure na halatta matar da aka sake ta saki uku ga wanda ya sake ta uku. Wannan aure haramun ne, saboda me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mai yin wannan aure, ya la'anci wanda mai halatta wanda aka halatta, ya ce la'anallahu muhallila wal muhallalala. Allah ya la'anci wanda ya aure don ya halatta mai saki uku, in don haka ya auren Allah ya la'ance shi, kuma shi ma wanda aka halatta wa Allah ya la'ance shi. To wannan jumhur na malamai sun tafi cewa, kusan zan ce ittifaqi ma sun tafi kan cewa wato wannan aure ba aure ne wanda yake ya halatta ba. Abin da yake zai halatta mutum ya saki mata saki uku, wani ya neme ta ba tare da an shirya da shi ba, ya aure ta, in ya aure ta ya kwanta da ita kwanan aure, ya zama an samu kwanan aure tsakanin su, sannan sai ya sake ta a ganin damansa. To nan ne in ya sake ta sai a ce ta halatta ma tsohon mijin ya koma, saboda faɗin Allah cikin suratul Baqara: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan wa la yahillu an ta'khudhu mimma ataytum shay'an illa an yakhafa alla yuqima hududallah, fa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alaykum fima iftadat bi, tilka hududullahi fala ta'taduha wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Fa in talaqaha fala tahillu, ay fa in talaqa al-marra thalitha, tunda al-marratan ya wuce, wato at-talaqu marratan ya gabata, fa in talaqaha ay al-marra thalitha, to fala tahillu lahu min ba'di hadhihi al-marra hatta tankiha zawjan ghayrahu, ay ghayra zawj al-awwal. Fa in talaqaha ay az-zawj ath-thani, sanan ne fala juna alayhi an yataraja'a in zanna an yuqima hududallah, wa tilka hududullahi yubayyinu liqaumin ya'lamun. Sadaqallahu al-azim. Cewa shika na komi, mutum ya saki mace mai da ta so biyu ne a musulunci, daga nan kuma zaɓi ya rage, fa imsakun bi ma'rufin, ko dai ya riƙe da kyau a tasirun bi ihsan, ko ya rabu da ita cikin mutunci, cikin kyautatawa. Kuma wajen rabuwan nan ba zai halatta ce zai ƙwace abin da ya bata a baya ba, sai dai in sun ji tsoro dukkan su biyu zaman ba zai yi daɗi ba, ma'ana shikan na hul'i ne, to nan falajuna alai mafi mafta dabbe. In ta je ta yi hul'i ta fanshi kanta da hul'i, to wannan babu laifi. Fa in tsallaka fala ta hillu min badu, idan ya sake ta ai almarar salisa, tunda marata ne sun gabata, to ba za ta ƙala halatta masa ba hatta ta kiya zaujan gairo, sai ta auri wani mijin daban ba shi na farkon ba. Fa in tsallaka shi a zaujin sani din kenan, miji na biyu, to nan ne fala juna alai ma an yataraja in zanna hikima hududallah. To wannan kenan ke zama jumhurin malamai sun tafi cewa, ko za a ce kusan ijma'i ne ma, cewa wannan aure bai halatta aure matukan shirya shi aka yi. Wallahu ta'ala alam.
Sai ga ɗan uwa yana tambaya, shi wani ɗan uwa yana tambaya cewa assalamu alaikum, shin musulmin da ya kashe musulmi da gangan Allah zai iya mai gafara? To ba a ce Allah zai iya ko ba zai iya ba, a danganta Allah iya, Allah komai ma ya iya, yana da iko kan komai. Musulmin da ya kashe musulmi da gangan akwai gargaɗi mai nauyi a kansa, shi zan su ce gani kamar ma ba zai samu gafara ba. Saboda ayat cikin suratul nisa'i, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban aziman. Sadaqallahu alazim. Duk wanda ya kashe mumini da gangan to sakamakonsa jahannama. Abubuwa hukunce hukunce jiro kamar haka, sakamakonsa jahannama kaji ɗaya, khalidan fiya, in ya shiga ba zai shiga fito ba ne, akwai masu shiga jahannama su fito amma shi dawama zai yi. Wa ghadiba Allahu alaihi, ga fishin Allah kuma ƙari akan dawama a jahannama. Wa la'anahu, ga la'anar Allah, domin la'anar Allah daban fishin Allah daban. Allah yana yi fishi da ba bai la'ance shi ba, amma in dai ya la'ance shi tabbas ya yi fishi, ya gwama masa la'ana da fishi. Saboda wal khamisatu an gadi wallahu alaiha da wal khamisatu Allah natullahi alaihi, kaga akwai bambanci. Wa gadi wallahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima, ya masa tanadin wata azaba mai girma. To kaga nan wato shine gargaɗi na ban tsoro, ba inda Alkur'ani ya ce za a dawwamar da wanda ya aikata wani laifi a jahannama sai mai kisan kai. Duka Qur'ani shi kaɗai ne aka ayyana laifin aka ce kuma zai dawwama a wuta in ya mutu yana yi. Laifi dai ayyananne. Wanda wannan yasa Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda shi da mahaifinsa, wanda ake masa kirari wato tarjamanul Qur'ani, manzo ana ce masa hibrul umma ko habrul umma, radiyallahu ta'ala anhu arda, yana cewa shi a wurinsa wanda ya kashe mumini ya je lahira in ya shiga wuta ba zai fito ba. Dalilin kaɗan Abbas ya ja wannan ayar, ya ce wannan ayar mu kama ce, ba ta da wani nuska, ba ta da wani nuska da ya mata nuska. Duk wanda ya kashe mumini in ya je lahira zai dawwama a wuta, kuma in ya dawwama ba zai fito ba. To wannan shi yasa kaga kowa na jin tsoro. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi, la yazalu mu'minu ko la yazalu ar-rajulu fi si'atin min dinihi ma lam yusib daman haraman. Musulmi kullu yana cikin yalwa cikin addininsa matukan bai taba kisan kai ba. Allah ya kiyaye mu kisan kai, ya kiyaye mu sauran laifuka ma. To wannan kenan. Akwai tsoratarwa matuƙa, komai na iya faruwa tun daga ga wa'idi an kawo gargaɗi. Sai dai in ka tattara nassoshi masu gargaɗi a cikin Qur'ani da Sunna na manzo sallallahu alaihi wasallam masu jan kunne su ayyana laifi, ce wanda ya laifin fal jannatu alai haramun, akwai shi hadisi da dama. Man idda ali ghairi abihi wa ya'lam fal jannatu alai haramun. Wanda duk yayi da'awar wani uban da ba nashi ba, ya kuma san ba uban shi ba ne ba, yayi da'awar shi dan wani, to aljanna ta haramta gare shi. Ko la yadkhulul jannata qattatun, mutum mai gulma ba zai taɓa shiga aljanna ba. Ire-iren wannan laifuka da zaka ji an ce la yadkhulul jannata mutakabbir, mai ko mai girman kai ba zai shiga aljanna ba, da ire-iren su malamai irin su al-Imam al-Hafiz Yahya ibn Sharaf, Abu Zakariya Nawawi a cikin sharhin da ya wasa Muslim ya kawo irin wannan nassoshi ya haɗa su wuri guda, sai yake cewa in an tattara wannan nassoshi masu cewa wanda ya laifi kaza har abada ba shi ba aljanna, wanda ya laifi kaza har abada aljanna ta haramta, kuma annabi ne as-sadiqul masduq ya faɗa, ko kuma wannan ne mai kisan kai Qur'ani ne ya faɗa, ya za a yi da su? Sai ce dole abin da za a yi an zo haɗa su, kamar yadda ya rawaito wajen magabacinsa shi ma alƙazi.
Lani da matarsa, sai Hilal ibn Umayyah da matarsa, duk kuma ayoyin da suka sauka da su aka musu hukunci. To kuma a duk riwayoyin guda biyu da suka zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sun gama li'anin cewa yi ashhadu anna ahadakum ala kadhibun, yadda kuka rantse duk kuna cewa kun faɗi gaskiya, ni kuma na rantse ɗayan ku ƙarya yake, dan ba zai dukan kun faɗi gaskiya ba. Wannan ya ce i ya rantse, wannan ya ce a'a ya rantse, dole ɗaya ya yi ƙarya. Fa hal min ta'ibin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke tambayin su, fa hal min ta'ibin, shin da wanda a cikin ku ya shirya ya tuba? Sai suka yi shiru. Miji ya ce ya sallah, ni kam inda ya ci gaba da zama da ita to ya zama na mata ƙarya kenan. Ya ce ai dama la sabila laka alaiha, ba ma aure tsakanin ku har abada da kai da ita. To kaga wannan tambayan da annabi ya fa hal min ta'ibin ya ba da ƙofa da wanda ya shirya ya tuba a cikin su, da wanda ya tuba da mun samu sabon hukunci. Da dole sai a masa hukunci idan shi ne ya tuba, namiji ya janye rantsuwar da ya yi na li'ani, ya ce ƙazafi ya mata, to sai a masa hukumul ƙazaf, a masa bulala 80, ya ƙaryata kansa. In ya ƙaryata kansa to daga lokacin zai iya ba da shaida a kotu tunda ya ƙaryata kansa. Saboda ka san hukuncin ƙazafi, in dai ya ƙaryata kansa to ya zama ƙazafi. Shi miji ya ce wallahi ƙarya ya mata bayan ya riga ya rantsa ya yi li'ani, a'udhu billahi. To in ya da ya ƙaryata kansa, hukunci ya zama ƙazafi, za a masa bulala 80 kenan. Idan masa bulala 80 ya ƙaryata kansa ya ce ƙarya yake, daga nan sai ya koma ana iya karɓar shaidansa a kotu. Saboda me? Saboda lokacin da Sayyidina Umaru ya hukunta waɗanda suka tuhumi wani bawan Allah da zina, suka kawo shaidu guda huɗu, shaidu guda uku duk suka rantse kai tsaye, suka ce wallahi sun gan shi yana aikata zina, irin sifan da shari'a ta nema a matsayin shaida suka faɗa. Na huɗu da ya zo Umaru ya ce to na ga mutumin da insha Allah Allah ba zai tozarta wannan bawan Allah da shi ba. Malam, ka ga wannan mutumin sahabi ne, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu yana yarda da shi, da aka kiyaye mutuncinsa kuma ka faɗi gaskiya. Kaga an sa shaida na huɗu a tsakan wuya. Sai ce zan faɗi gaskiya ranka da ni ga yanayin da na gansu suna kwance da juna cikin mayafi suna waye waye, dai faɗi wannan. Bai faɗi irin abin da shari'a ta nema a matsayin shaida ba. Ma'ana bai kawo tafsili na abin da ya gani kuru-kuru wanda bai iya gani, wanda ya gani wanda yana da wahalan gani in ba su masu aikata ba su ne su iya ganin kansu a haka. To Umaru sai ya ce ashe ma ƙarya kuka masa. Su wancan shaidu kuka ce ashe ƙarya suka yi. Ashe ma ga abin da ya faru kuke masa ƙarya. Don haka ya musu bulala 80 80. A cikinsu akwai Abubakarata, wato Nufai'u yana cikinsu. Sai ya ce wallahi ni ko za a ƙara zane ni sai na faɗi, dan na tabbatar na gansu. Umaru ya ce a kamo shi, sai na Ali ce a bar shi. To shi sai ya zama daga lokacin shi Abubakar tun da bai janye shaidarsa ba, kuma shari'a ta hukunta shi bulala 80. Shi ko sharaɗin haddin ƙazafi shine fajliduhum 80 jalda, ɗaya kenan. Na biyu wala taqbalu lahum shahadatan abadan, na biyu kenan. Na uku wa ulaika humul fasiqun, za a masa bulala 80. Na biyu ba za a ƙara karɓar shaidarsa a kotu ba har abada, ba zai ƙara yi wani shaida ba, saboda he is not qualified to be a witness in the court of law, bai cancance zama shaida a wani kotu. Sannan na uku kuma ya zama fasiki. To wannan abubuwa da aka lissafa da shi Abubakar ta daga ran nan ko an kira shi kotu bai zuwa ya ba da shaida, sai ce ai ni sun taɓa mun bulala, sun ce ni ba zan ba da shaida ba, ni ko na ki janyewa. Amma su waɗancan da Umaru ya musu bulala suka yadda sun janye, to sun ci gaba da ba da shaida. To wannan kenan ya sa haka, wallahu ta'ala alam. Wannan dan uwa yana tambaya ce assalamu alaikum ya shek, barka da safiya. Tambaya a wasu masallatai idan ana sallah, idan an karanta suratul tini ƙarshen surar, idan an ce alayhi sallahu bi hakamil hakimin, Sai a ce bale wa nahnu ala zalika min ash-shahidi. Shine muke neman ƙarin bayani kai. Na gode, Allah ya ƙara basira. Suratul Tini gaskiya ne, ayat ta ƙare da tambaya ne. Alaysa Allahu bi hakamil hakimi, shin Allah kan ba shi fi dukkan masu hukunci iya hukunci ba? Tambaya akai, dole amsa da bala, haka ne, Allah shi fi duk masu hukunci iya hukunci. Mu ma mun shaida, shine wa nahnu ala zalika mun shaida, mu ma shaidu ne cewa wallahi Allah ya fi kowa iya hukunci. Sannan ba suratul Tini kaɗai ba ce, akwai inda suratul Mulki in ya ce qul ara'aytum in menene in asba ma'ukum gauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Shin kuna ganin idan Allah ya janye ruwan koguna gabaki ɗaya, wato ruwanku na rijiya suka kafe, ruwanku na sha ya kafe babu, shin wa zai zo muku da ruwa mai gudana da idani na ruwa irin daga idaniya mai gudana wanda zai ruwa na sha? Ba mai zuwa da shi sai Allahu Rabbul Alamin. Shine in ya ce fa bi ayi hadisin ba da yu'minun, ƙarshen suratul Naziyat, ba cikin Qur'ani ba ne, a'a, tambaya Allah yi ake amsawa. Kuma da yake akwai ruwaye da suka gaya mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai irin wannan kaɗai ba ma, ko sallan qiyamul layl yake, in ya zo ayar istighfari ko ta ta'awuzi ko na abu, yakan tsaya ya istighfari. Misali in Allah ya ce wa kabbiru takbiran, yakan ce Allahu akbar, tunda Allah ya ce a masa kabbara sai ya faɗa sai ya wuce, amma bai cikin Qur'ani. Wannan ana faɗi ne dan a tunda Allah ya tambaya bayi su shaida su yadda cewa eh haka ne, Allah ya fi kowa iya hukunci. Wallahu a'lam. Sai Rilwanu Abdurrahman shi ma fata alkhairi yake. Na'am, sai dan uwa mai neman a sashi a dar ta'lim ya turo nan ba, insha Allah za a ga musu masu gudanar da shafin, masu gudanar da WhatsApp group ɗin. Sai yi wa kuma wannan Zakiyu Badas yake cewa wai shin akwai bayan addu'a Allah ya ƙara wa Maulana kusanci da ma'aiki sallallahu alaihi, shin akwai wani abu ne da in miji ya aikata wa matarsa ko ya furta mata yakan zamo saki, ko sai ya furta kalman saki? Eh, akwai saki, akwai sarihi, akwai kinaya, akwai irin waɗannan. To abin da yake akwai shine idan mutum ya saki mata da lafzi bil lafzi sare, ya ce anti dalikun, ke kin saku, ke sakakkiya ce, ko mudallakun, ko habluki ala ngari biki yadda yake a larabci. Misali ya ce mata tattara daga yau ba shi ba ita har abada. To kaga waɗannan duk akwai kalmomi da suke nufin saki ba ta da kalmar saki ta fito ba. Yace daga yau ba ni ba ke, ko kuma in kin je in kin zauna a gida kika gama kwanakin idda kika sami jiki aure, kaga nan ma bai furta kalmar saki ba kuma amma saki ne. To akwai kalmomi masu nauyi, akwai waɗanda za a nemi ya ƙarin bayani in suna ihtimalin fiye da ma'ana ɗan. Misali ya ce mata ki tashi ki je gidanku, to idan fa ba cewa ya sake ta ba, ko kuma in kin sami miji nan gaba kika gama idda ki aure, ko kuma daga yau ba ni ba ki har abada, in ba irin waɗannan ya faɗa ba, to ba suna nufin saki ba ne da ya ce ta je gida. Amma in ya faɗi kalmomin da ke ishara wanda ko da ba kalman saki a ciki, kamar yadda na faɗa, ce ta je ta yi idda, in ta gama ta yi aure ta saku kenan, ko kuma ta je ta yi, ko kuma da yau ba ita ba shi ba ita har abada da sauransu. Da ire-iren waɗannan dai wanda malamai suka je ta suna ɗaukan matsayin saki ko da ba kalman saki a ciki. Mai tambaya wai me ya halaccin ilimin taurari a musulunci, shin ko wani mutum na da tauraronsa ya halatta a duba ma wa mutum tauraronsa? To ilimin taurari ilimi ne Wanda yake wato ba wai amfaninsa duba ba, a'a, ilimin sanin falaki ko sanin ko ilmin nujum, idan waɗanda ake kira munajjimuna ne, su wannan shari'a ta soki abin da suke yi na duba, cewa kazabar munajjimuna wa in sadaku, malaman taurari da suke duba irin wannan sun yi ƙarya ko sun faɗi gaskiya, ma'ana al'umma ta ƙaryata su ya fi mata sauƙi da ta shiga haɗarin jefa imaninta kan irin wannan, ya zama babu tawakkali, ba dogaro da Allah, ba addu'a, ba jin wannan, sai dai a dogara da duba. To wannan shine abin da shari'a ba ta so. Yawanci al'ummatai na ba ko Bani Isra'ila da haka suka fara da irin wannan, suna ta drifting, suna ba har suka kai inda suka kai, sai al'umma ta zama wato akwai addu'an istikhara, shi ya kamata a ɗauka ana yi. Salatul istikhara da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar kan duk abin da mutum zai shiga nan gaba bai sanya abin zai zama ba. Sannan su ya kan koya musu ma yadda ake fassara mafarki, abuwai abin da ya shafe shi nan gaba. Allah masani. Sai wannan Ibrahim Usman addu'a yake, amin, mun gode. Wannan ɗan uwa yana tambaya Umar Abdullahi, assalamu alaikum, ya ce mutum ne yayi alwala zai fita masallaci sai matarsa ta riƙe shi, ba ta so ya fita, da ƙyar ya samu ya ƙwace. Idan ya fita dole zai sake alwala ko kuma ba zai sake ba? Ya dogara ya ji a riƙon da ta masa. Idan ta riƙe shi a yanayi wanda ya ji sha'awa, ya tashi sha'awarsa, to dole sai ya sake alwala, ko ba da niyan ya ji sha'awan ba ne. Idan kuma bai ji komai ba, shi ya fi kowa sanin zuciyarsa, to ba laifi. Amma in dai dama taɓa mace ga mai alwala inda niyan sha'awa ne, ko bai ji sha'awar ba alwala ta kare. In ba niyan sha'awa ya ji sha'awar, ya ji daɗin sha'awa kuma, to alwala ya kare. Idan babu niyya kuma ba jin daɗin sha'awar, to alwala na nan. Sai wannan ɗan uwa Muhammad Babangida yana ziyara, muna godiya. Wannan shi ma Suleiman Adam addu'a yake yi, muna godiya. Wannan tambaya ke Suleiman Saminu, da Allah me hukunci mutumin da ya sha nonon matansa a musulunci? Wannan malamai sun kasu gida biyu. Akwai mazhabar Imam Malik da sauran malaman mazhabobi sun tafi cewa nono a jikin ɗa namiji yana tasiri ne idan yana jariri a lokacin da bai wuce shekarun shayarwa ba na farko, shekarunsa guda 2 ko ma yuqaribu zalika, ko kuma wanda yake kusa da wannan shekaru 2, to shine in ya sha nono zai iya haramta aure tsakaninsa da wacce ya sha nononta ko ‘'ya'yanta ko duk wanda ko ƙannanta ko yayunta mata da wanda suka rataye da wannan. Wannan shine mazhaban Imam Malik da sauran malaman mazhaba. Yawanci jumhurin sun tafi kan haka. Akwai mazhabar sai da Aisha, Allah ya kara mata yarda, domin mazhaban Imam Malik shine mazhaban yawanci manyan sahabbai da suka tafi a kai a Madina yawanci. To akwai mazhabar Ummi na Aisha, Allah ya kara mata yarda, ita ta ce ko babban mutum ne ya sha nonon mace to ta haramta gare shi har abada, ta zama uwarsa ta shayarwa. Dalilin ta ce akwai ayoyi da aka saukar Alƙur'ani cewa asharu rada'atin yuharrimna zawaja bainal murdi war radi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ayoyi da suka saukar sa Alƙur'ani, Allah yana cewa wato shan nono sau 10 daga mace yana haramta aure tsakanin ita wanda ta shayar din da wanda ya sha, au kama qalat, ko kuma aka yi nuskan su aka sauke khamsu rada'atin yuharrimna zawaj, cewa tsotso 5 yana haramta aure tsakanin wanda ya sha, mai shayarwa da wanda aka shayar. To wannan ta ce an soke tilawansu amma hukuncinsu yana nan. Sannan na biyu, hadisin sayyidina wato Abu Huzaifa Ibnu Utbatun Rabi'a, sahabi ne, akwai bawansa Salim wanda tun yana ƙarami aka saida masa shi ya saye shi. Yaron nan bai san iyayen shi ba, tun yana ƙarami aka sace shi aka sayar.
Abu Huzaifa ya saye shi, yana tare da shi, yaronsa ne. Daga ba sai ya ‘yanta shi, ya yi tabanninsa kafin musulunci ya haramta, wato child adoption. Kan musulunci ya haramta mutum ya tabannin ɗaya cewa ne daga yau ya zama ɗana, zai gaje ni ma zan gaje shi. To a lokacin sai ya yi tabanninsa, sai ana ce masa Salimu ibn Abi Huzaifa ibn al-Yaman. To da Qur'ani ya so ya soke hukuncin tabanni, ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsadu inda Allah, cewa ma ja'ala adiyakum abna'akum zalikum qawlukum bi afwahikum wallahi yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi sabil ud'uhum li abaihim huwa aqsadu inda Allah fa in lam ta'lamu aban fa ikhwanukum fi dini wa mawalikum. Cewa wanda kuke da'awan cewa ƴaƴan nan naku ne ba ƴaƴanku ba ne, wannan kun faɗa da bakin ku ne. Allah Allah Allah, wato Allah ne ke faɗin gaskiya. Allah abin da ya faɗa gaskiya ne, kuma shi ke shirya zuwa ga hanya. Daga yau ku kira su da sunan iyayensu, wannan shi yafi adalci a wurin Allah. In ba ku san sunan iyayensu ba, to ai dama ƴan uwanku ne addini kuma barorinku ne, ikhwanukum fid dini wa mawalikum. To daga nan sai kira Salim Maula Abi Huzaifa, tunda ba san baban shi ba. Har yau sunansa a musulunci, dukkan littattafan hadisi da na tarihi, Salimu ba ce dan wani, sai da ce Salim Maula Abi Huzaifa. Tun yana dan ƙarami aka masu satan yara suka sace shi suka saida shi, Abu Huzaifa ya saye shi, sai ya zama ba san baban nashi ba. To dama Alkur'ani ya ce in ba san baban shi ba a kira shi Maula Abi wa mawalikum. A taƙaice wannan Salim din ya girma ya zama saurayi. To sai zaman yana shiga cikin gida, mai gidan nasa Abu Huzaifa, akwai Ummu Huzaifa matarsa. Da yana mata kallon, tana masa kallon yaron ta ƙarami lokacin da aka kawo shi yana ƙarami. Kuma da ya girma baban ya mai da shi da, sai ya zama tana masa kalla a matsayin ɗanta. Yanzu kuma musulunci ya soke wannan tabannin, babu wannan. To amma kuma in yana shigowan ba ta jin daɗi ita Ummu Huzaifa, saboda in ya shigo ya same ta kabe ishe ta jiki ba, sai ta ga tun da yanzu an ce ba ɗanta ba ne, musulunci ya soke, ya za ta yi? Sai ta kai kuka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ardihi khamsa rada'atin, ki je ki shayar da shi nono tsotso biyar, daga yau ya zama ɗanki na shayarwa. Hakan aka yi, ta je ta shayar da shi ya zama ɗanta na shayarwa, ko kamsa rada'atin ne ko ashara rada'atin dai, ta shayar da shi, daga nan ya zama ɗanta na shayarwa. To da ya zama ɗanta na shayarwa, sai da Aisha ta ɗau wannan hukunci cewa daga yau duk wanda mace komin ko matarsa ce ya sha nonon ta zama ɗan shahara ba da aure ya mutu a maza ba sai da Aisha. Amma sauran mazauni na malam fiqh, mutum ya sha nonon mace bayan ya girma da girmansa, to ai jikin daman bai buƙatar nonon don ya ginu da shi, ya riga ya zama kamilallen mutum. Da haka nonon ba zai wani tasiri ba, ba zai haramta aurensu ba, ba zai shafi komai na aurensu ba, ba laifi ba ne a sauran mazhabobi Malikiya da sauran malam mazhabobi. To wannan shine abin da yake akwai hukuncin Allah ta'ala alam. Sai wannan dan uwa ke tambaya cewa bayan gaisuwa, assalamu alaikum Maulana Sheikh Dr. Bashir, ce Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Maulana, ni tambaya ta, idan jikin riga da janaba za a iya sa shi cikin kayan a wanke shi, koware shi za a yi a wanke shi shi kaɗai? Allah ya sa da ka alheri. To shi kenan. Na gane tambayar tasa. Riga inda janaba za a ware shi a wanke shi ko za a wanke shi kaɗai? Inda aka wanke ka yawon ku har da wanda aka haɗa su ma da su wanku sun fita inda janaba a jiki. Da na ɗauka ma tambayan ka cewa me hukuncin ko mazi a jikin riga ko mani. To in dai an wanke shi za a wanke, kuma in an wanke su duka ai ruwa zai wanke da wanda ya aka gwawa din da wanda ba gwawa ba, duk sun wanku. In dai sun wanku da kyau ai duk zai fita insha Allah. Sai Sunusi Tanimu yake cewa da fata an tashi lafiya, ina tambaya akan hukuncin aikin hajji da aka yi da kuɗin haram. Daga Sunusi Tanimu Turunku Sabuwa, ga nan ba na an sani cikin group WhatsApp. To aikin hajji da kuɗin haramu, wato a shari'a jama'a su ce maka Alhaji kuma ka je ka soke farilla, Amma hakikanin lamari, in kana labbaik Allahumma labbaik, mala'iku za su riƙa cewa la labbaika wala sa'adaika wa hajjuka mardudun alaik. Labbaika na Allah bai karɓa ba, wala sa'adaik duk ba karɓa ba, hajjinka kuma an maida ma. To wannan shine ke hakikanin lamari, Allah masani, saboda kuɗin haramun ne. Allah kuma inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, zai karɓa sai mai tsarki, aikin ma sai ya tsarkaka sannan zai karɓa. To wannan kenan. Sai Muhammad Zubair shi fata alkhairi yake yi, gala ilimi da ikhlasi, amin. Sai shi wannan yana yi Maulana shi addu'a, amin, Allah ya ƙara ɗaukaka. Sai wannan ɗan wace, na karɓi dariƙa da daɗewa, ina wazifa da zikirin juma'a, amma bana lazimi safe da yamma. Ya dariƙa ta take? Kuma ina gyara ne, yaya zan yi? To wallahi malam, ka karɓi alƙawari kuma ka saba. Da za a baka, an gaya maka ɗariƙan nan lazimi ne da wazifa da zikirin juma'a, ba ce ka zaɓi wanda za ka yi kamar wanda za ka bari ba, kuma da alƙawari ka ɗauka, kaga ko ka saba alƙawari. To dole ka je a samu ƙaddame maka faɗa, in yi ma faɗa kawo azantu, ya maida maka, ya maka tajiji, ka karɓi ɗariƙa, ya maka tajijin ɗariƙa, sannan ka maida lazumuka ko da kaɗan kaɗan, yau ka yi na biyu, gobe ka yi sau biyu lazumin safe, sau biyu lazumin yamma, jibi haka har rana kun da ka ji ka gamsu ka maida waɗancan bashi da ake binka. Amma tun da alƙawarin ka ɗauka, ai bashi ne a kanka, dole ka biya. Wa afu bil adi innal ahda kana mas'ulan. Sai wannan ɗan wake ta me hukuncin shafa giya, amfani da giya saboda wai gemu ya tsiro? Haramun ne amfani da giya a jiki, don giya najasa ne. Alƙur'ani ya kira ta rijis, ya kira ta najasa. Innamal khamru wal maisir wal ansa wal azamu rijisun min amali shaytan. So giya najasa ce, kuma ba za a shafa ta a jiki da sunan dan gashi ya tsiro ko kuma da sunan wani abu na turare, matuƙa an san giyan ne, haramun ne. Allah ta'ala alam. Wai wanda wasu wasu yake kama shi, ya zai yi? Ya ƙarfafa zuciyarsa kan yaƙini, ya riƙa kore shedan, ya riƙa zama da alwala, ya riƙa yawan ibada, ya kori shedan mai sa shi wasu wasi ta hanyar yawan zikirin Allah, shine kawai zai riƙa yi. Amma ya riƙa ƙarfafa zuciyarsa, kar ya ba da ƙofa. Allah ya ta addu'a, Allah ya yi masa, Allah ya yi wannan ciwon. Ya mental problem ne, dole yana mental disorder ne zai sa ka riƙa wasu wasun komai ma, shi ma is a mental disorder, sai dai addu'a Allah ya yi. Me ya kamata a ƙona 10 Zulhajji mutum ya dinga karantawa? Abin da ya kamata a 10 Zulhajji, ibadu, sallah, zikiri, tasbihi, talili, tahmidi da sauransu dai. Ba annabi sallallahu alaihi wasallam, ma min al-ayyami al-amalu salihu ahabbu ila Allah ta'ala min al-ayyami min al-ashr al-awail min Zulhijja, kama kalin ma zamana. Ba kwanakin da Allah ya fi so a bauta masa. Ma min yawmin al-amalu salihu ahabbu ila Allah ta'ala min al-ayyam al-ashr al-awail min Zulhijja, kama qala. Wannan lokutan shine aka fi son ibada, sai a dage. Allah ya taimake mu. Wani ya tambaya kan dabbobin da ake layya da su. Dabbar da ake layya da su, abin da aka fi so shine rago mai ƙaho, wanda yake allazi yara bi sawadin wa yakulu bi sawadin wa yamshi bi sawadin. Ragon da yake da baki a bakinsa, fari na mana da baki a baki a ado, yana da adon baki a ido, baki a kafar dama da kafar hagu da kafar baya, amma farin rago ƙosashe mai ƙaho akran, to shine aka fi so. Ba su a yi da mai naƙasashe mai ɗingishi, ba su a yi da makawar rago ko wanda idonsa ɗaya, ba su a yi da wanda ƙahonsa a karye yake, ba su duk da irin wannan suna nan uyub da aka lissafa ma ragon da ba a layya da shi. In rago bai samu ba, saniya, in saniya, daga saniya, daga rago ne sai saniya, sannan sai raƙumi. Shi kuma na hadaya daga raƙumin aka fi so, in ba samu ba sai saniya, sai Sai rago da yake shi nama ake buƙata wurin hadiya, wannan kuma albarkar layyan ne saboda da rago Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Wallahu alam. Sai wannan shi Muhammad Abdul shi ma addu'a yake yi. Sai wannan ɗan uwa ki tambaya. Yana tambayan cewa wai hadisin da yake cewa mutum na da hali bai yi layya ba kai tunkari masallacin, wannan jan kunne ne da gargaɗi da nuna cewa layya sunna ce mu'akkada. Ba na nufin mutum ya tattara kuɗin da ya mallaka duka ya je sai ragon layya ba ne. A yana da abinci, yana da komai da wadata, yana da abin da ya ɗoru akan lalura ne zai iya yin layyan bai kuma yi bai yi, to shi ne. Allah ta'ala. Sai ba zai ɗauki kuɗin makarantar yara ko kuɗin school fees na yara ce zai layya da shi ba, ba zai ɗauki wani abu na lalura na dole dole ba, a'a sai in yana da ikon yi, in bai da iko Allah shaida ne ya shiga cikin layyan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa al'umma. Idan mutum ya manta, wannan dan uwa ke tambaya Muhammad Rabi, idan mutum ya manta ya miƙe wajen zaman tayya ta biyu, ya zai yi ya gyara sallah sa bayan liman ya yi sallama? A dawowa zai iya zauna, shi liman ya ɗauke masa wannan, da shi kaɗai da sai a ce ya yi ƙari zai yi baɗi, amma kuma yanzu tun da liman na nan, liman ya ɗauke masa, ya dawo ya yi zaman sa kawai ya ci gaba da sallah, sai ke a kori gaba. Wallahu alam. To wannan shi ne. Sai mai tambaya wai akwai aure?